Sojin ƙasar Iran sun ba da sanarwar wani mahaukacin hari akan ƙasar Isra'ila a birane da dama, kuma sun ba da sanarwar ne na haɗin gwiwa tsakanin ƙungiyar Hezbollah na ƙasar Lebanon da 'yan dakarun Houthi na Yemen da Kataib Hezbollah na ƙasar Iraki da sauran ƙungiyoyi a ƙasashen Gabas ta Tsakiya da dama, wanda kamar bayanai ga nan na sa muku yanda kafofin yada labarai har da gidan talabijin na Channel 14 na ƙasar Isra'ila ta ce tun da aka fara yaƙin nan, Iran ba su taɓa kai hare-hare, ƙazamin hari munana akan Isra'ila ba irin na yau. Wato a biranen Brad Beit Shemesh, biranen Eilat, Haifa, Jerusalem, Tel Aviv, Sderot, Ashkelon, kusan kafi biranen Isra'ila yau ba wanda baya ci da wuta. Wato abubuwan da ake magana a yanzu sun yi muni ƙwarai da gaske. Wato hare-haren nan, in ji rundunar sojin ƙasar Iran, ta ce ta kai ne a daidai lokacin da Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce sun karya lago da ƙarfin dakarun soja na ƙasar Iran. Kuma a harin, yanda ita rundunar sojan Iran ta ba da sanarwar kai shi, akwai sababbin makamai wanda yau ne aka fara amfani da su, aka yi launching ɗinsu, ba a ma taɓa amfani da su ba. Sababbi ne, masu layin zana, masu manuba a sararin samaniya, wanda kariyan sararin samaniyan wata ƙasa ba ta iya kamo su. Shine gaskiyar magana. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu na ɗan show. Muna sai da data mai arha, mai karko, mai sauƙi, data mai daɗin amfani. Ku duba wannan jaridar Financial Times ne, babban jarida a duniya mai sharhi akan tattalin arziki da kuɗi da komai na duniya. Wato Financial Times ta yi wani sharhi, take cewa Tehran za ta yi farin ciki da jin daɗi da ta samu hanyar musgunawa ko ƙuntata ma ƙasashen yammacin duniya da Amurka ta ɓangaren tattalin arziki. Sannan kuma a ƙasa ta ce opinion, ta ce Iran could emerge from the war stronger and more dangerous. Wato bayan gama yaƙin nan, Iran za ta kasance wata gawurtacciyar ƙasa a duniya mai alfahari kuma mai izza kuma mai barazana ga ƙasashen yamma da Amurka fiye da da. Mai magana da yawun ma'aikatar harkokin wajen Iran, wato Ismail Baghaei, ya ce minista harkokin wajen Iran Said Abbas Araghchi ya ce su Iran, wannan ra'ayin ne fa na Iran, Al Jazeera sun faɗa, Almayadin English sun buga, cewa Iran ta ce ba sai ta kai ma shugaba Trump hari ta kashe shi ba. A'a, aikin da Trump yake yi su suna godiya, ba su so ma ya mutu ko wani abu ya same shi. Kun gane abin da ke tafiya ko? To a halin da ake ciki, Trump ya raba alaƙar shi da ƙasashen Turai, ƙasashen NATO, rigima ne tsakanin su, ba jituwa, kowa ya dare ya bar shi kaɗai. Sannan kuma Iran ta tilasta Amurka ta cire mata takunkumi, yanzu tana sai da manta fiye da yadda take siyarwa da. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu na ɗan show, muna sai da data mai ara, mai sauƙi, mai daɗin amfani. Wallahi Iran na sai da mai yanzu ninkin ba ninkin ba ninkin, haka Financial Times ta ce, fiye da da, tana samun kuɗi sosai. Amurka ta rasa yadda za ta yi da wannan yaƙin, ta rasa yadda za ta yi. Shi yasa Trump yake neman hanyar gudu ya bar yaƙin, amma yana jin kunyan duniya ka.